Tun bayan bullowar wannan cuta na coronavirus, inda gwamnatin Najeriya ta ɗauki wannan babban mataki domin na hana cunkoso da kuma kulle wasu makarantu ta yadda za ka ga ɗalibai na gida. So abin tambaya a nan shine, yaran da suke zaune a gida, musamman ma ƙananan yara, wane mataki kenan iyaye za su ɗauka? Ibrahim Shehu Giwa shi ma ya yi jan hankali akan irin wannan sakaci da za ka ga an bar yara a gida.
To, wannan wani lokaci ne da duk masu ƙananan shekaru irin mu ba mu taɓa gani ba, musamman mu a nan jihar Kaduna, inda a baya an rufe makarantu tsawon watanni 8, yanzu gashi an ƙara shiga. Dukkan jihohi da gwamnatin tarayya sun ba da umarni an dawo an ci gaba da karatu. Wannan ya sa muka sha bamban da sauran jihohi a yanayi da aka tsinci kai. Abu ne da dukkanmu mun shiga wani hali. Illa iyaka kiranmu ga iyaye shine su sani kada wannan lokacin ya sa 'ya'yan su shantake, 'yan karatuttukan da suka yi a baya ya zama ya tafi a banza. Sabida in ka duba karatun ba wai na boko kaɗai ba, hadda na islamiyya da hadda Alkur'ani, za ka samu yaran in suka zauna gida mantawa shi suke, ba a samun yin muraja'a, ba bita, wanda in aka dawo sai ga sai an dawo da sabon aiki. Akwai yaran da za ga sun yi nisa a haddan Alkur'ani, wasu sun kai izu 30, 40, 50, amma yanzu duk abun ya shiririce. A karatun boko shi ma za ka samu yanzu 'yan jihar Kaduna sun koma baya a jerin takwarorinsu. Don haka iyaye a tashi tsaye, waɗanda suka yi karatu a cikin iyayen su tsaya su dinga ba su kulawa ta lesson, wanda kuma ba su yi ba suna iya ƙila shirya ko da maƙota ne da sauransu a dinga yi. Duk da abun mai wahala ne, su kansu iyayen suna fita su je su nemo abinci, shi yasa za ka ga yawaitan fyaɗe ya yi yawa, yawaitan 'ya'ya ka ga suna abun nan. To don haka abu ne da an shiga wani yanayi, ya kamata a sa ido ƙwarai da gaske, musamman wajen tarbiyya da muraja'an karatu da kuma ganin 'ya'ya ba su je sun shiga shaye-shaye.
Alhaji Usman Ibrahim Jumare shi ma ya yi jan hankali akan iyaye da kuma yara, musamman ma in aka ce ana wannan hutu, ya kamata a ɗauki wannan mataki.
Ni shawarar da zan ba da, dukkan uba wanda Allah ya ba shi dama ya hore mashi, to malaman da suke koyarwa a makarantun nan a dinga ɗan kiran ɗaya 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 haka ana roƙonsu domin su zo su dinga ba yara tambi, suna ɗan ba su, suna ɗan rehearsal na karatun su, ko da ba ɗauke su permanent lesson ba. Mai wannan gida ya kira wannan, wannan ya kira wannan, ya kira, yana zuwa, tun da yaran wani gidan za ga su takwas, wani su biyar, wasu 10. To duk insha Allah za a dinga ɗan ba su wani abu da zai dinga tada karatun su kar su manta, walau na Arabiya ne ko na boko. Kai kuma uba, in kaga kana da lokaci, ba za ka zauna haka ba, dama haƙƙin koyarwan yana kanka ne. To sai kai amfani da irin wannan daman ka zauna da yaranka wajen ba su tarbiyya da kuma koya musu wasu abubuwan da ake koya musu a makaranta.
Akwai buƙatan ya zama tarbiyya dama tana hannun iyaye ne, sai kuma aka samu taimako na malamai da al'umman gari. To musamman inda yara suke zaune a gidan iyaye, wajibinsu ne su jajirce su yi abin da ya kamata. Na farko, su sa ido a kan 'ya'yayen, kada ƙwazo da yaransu suke da shi da himma wajen karatu ya zama sun rushe. Su samu lokaci aƙalla suna koya wa yaransu abin da ya shafi fanni na ilimi da na zamani ɗin da na addini. Aƙalla ko da uwa ko uba ko yaya, a samu wani a gida yana tunasar da su akan wannan. Haka kuma abin da ya shafi tsafta da kuma kiyaye abin da dokoki na COVID-19, su ma ya zama an yi ƙoƙari iyaye sun kula da wannan saboda gudun yaɗuwar cuta a tsakaninmu. Sa ido akan inda 'ya'yanmu suke zuwa da waɗanda 'ya'yanmu suke mu'amala da su, domin ba za a rasa yaro ba zai rasa mu'amala da mutane a waje ba, ko ya zama maƙota ko wani abu, to ya zama iyaye an sa ido sosan gaske.
Malama Rabi'atu Safiyan Ahmed ita ma uwa ce, inda ta bi jan hankali musamman ma a mahanga na addinin Musulunci akan yadda iyaye ya kamata su ɗauki tarbiyyar 'ya'yansu.
Na tabbatar da cewa musamman iyaye mata ba za su rasa abin da za su iya yi ba na wajen koyar da 'ya'yansu. Da safe in aka tashi, ya kamata a ce iyaye su raba wa kansu aiki abin da ya shafi harkar 'ya'yansu wajen yi musu lesson na karatun Alkur'ani, littattafan da ake koyar da su a Islamiyya, a yi musu maraji'a, in zai yiwu kuma a ƙara musu. Sannan Abin da ya shafi harkar karatun boko, karatuttukan nan duka in ka ɗauko boko da islamiyya, abu ne wanda nan da nan zaka ga yaro yana mantawa. Nan ma abin da ya shafi ɓangaren boko, abin da uwa take ganin za ta iya, abin da ya shafi harkar turanci ne, lissafi ne, abin da ya shafi social studies ne, da dai dukkan wani topic da za ta iya na abin da ya shafi harkar boko. Haka ma da duk wani maudu'i da za ta iya abin da ya shafi harkar islamiyya, to wajibi ne iyaye su ja 'ya'yansu su karantar da su. Domin in ba haka ba, yaran nan in ka lura matsalolin da ake samu a lokacin ana makaranta na abin da ya shafi fyaɗe, to fa ba a samun, an fi samun sa a lokacin da ake wannan zama ɗin, lokacin da ba boko ba islamiyya. Za ka ga yara iyaye sun sake su akan titi, wasu ma an mai da yaran nan sun zama baban bola, suna bin bola bola suna tsince-tsince, wasu suna tafiya, kai har na ga yaran da ma bara suke yi, sun mai da kansu mabarata. Iyaye sun fito yaran nan ba tare da iyaye sun duba sun ga ina yaran nan suka je ba. To wajibi ne iyaye su shagaltar da 'ya'yansu a cikin gida. In an ɗan yi musu maraji'a, a ba su aiki, a ce su zauna su yi, in sun gama a ba su abinci su ci, a natsar da su a gida, kai a ce musu ma su tafi su je su kwanta su yi bacci.
To da fatan iyaye za su kula da amanar da Allah Subhanahu wata'ala ya ba su, domin in ka kula da ɗan da ka haifa, Allah zai tambaye ka. Ibrahim Abubakar Gasa, DITV, gari ya waye.